Me ke faruwa a Gabas ta Tsakiya ne? Tsoffin abokan gaba a da yanzu sun fara ƙulla alaƙar da ba a taɓa gani ba, sannan waɗanda aka saba gani suna bin sahun Amurka yanzu suna ɗaukar wani sabon matsayi akan Iran. Tsawon shekaru, Gabas ta Tsakiya ta kasance ɓangare ne guda biyu. Abokai suna ci gaba da abokantakarsu, maƙiya kuma suna nan a matsayinsu na maƙiya. A gefe guda Iran, a ɗayan gefen kuma Saudiya da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Yayin da Amurka ke shawagi a gefensu, tana kuma lura da duk abin da ke faruwa. Sannan ita ce mai ba da umarni, mai tsara abin da zai faru, wani lokaci har ma ta jagoranta. Amma a yau wannan lamari ya fara sauyawa. Maƙiyan juna a yanzu sun fara zama abokan juna, sannan ƙasashen da ke goyon bayan Amurka yanzu sun fara ja da baya. Sai dai kafin ku ji cikakken rahoton, ga wani kanun labarin. Cece kuce ya taso a Amurka kan Trump bayan da ya kasa cika wasu alkawurkan da ya ɗauka lokacin zaɓe, sannan da yanda dalar Amurka ke sake faɗuwa a mulkinsa. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A wani abu da ba kasafai aka saba ganin shi ba, manyan abokan Amurka a yankin Gulf suna aikawa da saƙonni kai tsaye zuwa Tehran. Saƙonnin a bayyane suke, shine ba za a yi amfani da sararin samaniyarmu da ƙasarmu wajen kai hari Iran ba. Rahotanni da bayanan diflomasiyya sun nuna cewa da farko Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ce ta fara aikawa da wani saƙo, sannan kuma Saudiya ta biyo baya, inda suka nuna rashin amincewa da duk wani hari na soji da za a kai wa Iran daga yankinsu. Wanda babu shakka wannan sauyi ne mai girma a Gabas ta Tsakiya, sauyin da masana ke cewa ba a taɓa gani ba tsawon shekaru da dama. Sannan masana harkokin tsaro sun bayyana cewa a baya ƙasashen Gulf suna mara wa duk wani matakin matsin lamba da Amurka ke yi wa Iran, amma a yanzu abubuwa sun canza. Ƙasashen yankin sun fara fifita zaman lafiya, kwanciyar hankali da muradunsu na cikin gida fiye da shiga rikicin da zai iya lalata yankin gaba ɗaya. A wannan makon, shugaban Iran Mas'ud Pezeshkian ya yi tattaunawar kai tsaye da yarima mai jiran gado na Saudiya, wato Muhammad bin Salman, tattaunawar da a 'yan shekarun baya da wuya a yi tunanin za ta faru. Tsoffin abokan gaba waɗanda suka taɓa fafatawa ta hanyar wakilai daga Yaman da kuma Lebanon yanzu sun fara magana da harshen haɗin kai da kuma zaman lafiya. Masu sa ido sun ce wannan tattaunawa ta samo asali ne daga sulhun da China ta shiga tsakanin Iran da kuma Saudiya, wanda wannan ya zama dalilin dawo da hulɗar diflomasiyya tsakanin Iran da kuma Tehran ba tare da sa hannun Amurka ba. Wannan na nuna cewa a yanzu ƙasashen yankin na iya warware matsalolinsu da kansu ba tare da sun sa Amurka a third party ba. A cikin jawabinsa, shugaban Iran ya jaddada cewa rikici baya amfanar da mu da komai, ba Iran ɗin ba, ba Saudiya ba, ba kuma duniyar Musulunci gaba ɗaya ba. Ya kuma gargaɗi abin da ya kira matakin matsin lamba na tunani da siyasa daga waje, wanda ke zama barazana ga zaman lafiyar yankin gaba ɗaya. Sai dai a martanin Saudiya, maganganun sun yi zafi sosai, wanda rahotanni suka nuna cewa Muhammad bin Salman ya bayyana a fili cewa Saudiya ba za ta amince da duk wani hari ko tashin hankali a Iran ba, har ma ya bayyana cewa ba zai taɓa bari a yi amfani da sararin samaniyar Saudiya ko ƙasarsa wajen kai hari Iran ba, wanda wannan ya sa masana suka ce wannan ba wai magana siyasa ba ce. A yaƙin zamani, sararin samaniya da kuma sansanin soji da inda jiragen yaƙi suke sauka su ne asalin ginshiƙi. Idan kuma Saudiya bata ba da damar a yi amfani da na ƙasarta ba, to hakan na nufin cewa babu hanyoyin sauƙaƙe kai hare-hare masu ɗaurewa, wanda wannan na iya rikitar da duk wani shirin soja daga Amurka. Haka ma UAE, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ta nuna irin wannan matsaya ta Saudiya, inda ita ma ta bayyana cewa ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyarta ko kuma yankinta wajen kai hari Iran ba, wanda hakan ya nuna cewa a yanzu abokan gaba na komawa abokan juna. Sannan ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya a yanzu suna fifita zaman lafiya da bunƙasar tattalin arziki fiye da tashin hankali da yaƙi. A nan za mu iya cewa abin da ke faruwa a nan ba wai ƙin Amurka ba ne kai tsaye, wannan zaɓi ne na zaman lafiya. Ƙasashen Gulf sun ga illar yaƙe-yaƙe a Yaman, Iraki, Siriya da kuma Libya, kuma ba sa son sake maimaita kuskuren da suka yi a baya. A lokaci guda kuma, Amurka na ƙara matsin lamba ta hanyar tura jiragen ruwa zuwa yankin Gabas Tsakiyan, yayin da Donald Trump ke ƙara tsananta barazana, Iran kuma tana mayar masa da martani. Amma a yanzu bambancin matsaya tsakanin Washington da abokanta na yankin na haifar da sabon yanayi mai rikitarwa. Kuma tambayar da ta rage a ƙarshe shine, shin Amurka za ta iya matsa lamba ba tare da cikakken goyon bayan ƙasashen yankin ba, ko ko za ta haƙura da waɗannan munanan manufofi nata kan Iran? Abin da dai ya tabbata a yanzu shine Gabas ta Tsakiya na sake sabunta dokokinta, sannan suna fifita kwanciyar hankali fiye da umarnin waje, sannan Iran na samun goyon bayan diflomasiyya daga maƙwabtanta. Shekara guda bayan dawowarsa fadar White House a karo na biyu, shugaban Amurka Donald Trump na sake fuskantar matsaloli daga cikin gida, duk da cewa a baya ya sha tsallake manyan rikice-rikice. Amma a yanzu alamun matsin lamba sun fara bayyana a fili. Bari mu fara da dalar Amurka, ginshikin tattalin arzikin Amurka sannan kuma kuɗin dogaro a duniya. A shekarar da ta gabata, dalar ta yi faɗuwar da aka jima ba a ga irinta ba, wanda a cikin shekara ɗaya kacal sai da ta faɗi da kusan kaso 10 a cikin 100. Haka kuma a wannan makon, dalar ta yi faɗuwa mai tsanani cikin rana guda, inda ta kai ƙasa mafi rauni cikin shekara 4 idan aka gwada da manyan kuɗaɗen duniya kamar Euro, Yen na Japan, Pound na Burtaniya da kuma kuɗin Switzerland. Sai dai da aka tambayi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump game da wannan faɗuwar dalar, sai ya yi ƙoƙarin rage damuwarsa da cewa dala ta faɗi abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Wanda masana suka ce wannan abin mamaki ne ya fito daga bakin shugaban Amurka Donald Trump, musamman ganin cewa ya gina kamfen ɗinsa akan alkawarin cewa Amurka First, wato Amurka a farko. Masu zuba jari sun ƙi yarda da wannan bayani na Trump, wanda wani masani ya kira halin da dalar Amurka ke ciki a yanzu da cewa wani yanayi mummuna wanda baya nuna alama mai kyau a nan gaba. Amma sai dai ba kuɗi kaɗai ke nuna rauni ba. A wani ɓangare kuma, manufar shige da fice ta Trump ta tayar da ƙura matuƙa da gaske. Hukumar ICE, wato Immigration and Customs Enforcement, ta tsananta operation na kama bakin haure, musamman a jihar Minnesota. A wannan satin da ya gabata, jami'an sun harbe 'yan Amurka guda biyu a lokuta daban-daban, sannan aka tsare yara da dama a Minnesota. Wannan ne ya haifar da mummunan martani daga jama'a, wanda har ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito yana cewa abin da ya faru a Minnesota ya yi muni, ya kuma ce zai rage tsauraran matakai a jihar. Sai dai duk da wannan furuci, fushi bai lafa ba, musamman masu ruwa da tsaki. Shugaban kamfanin Apple Tim Cook, wanda aka ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin manyan magoya bayan Trump, ya rubuta wa ma'aikatansa cewa yana cikin baƙin ciki sosai kan mutuwar 'yan ƙasa guda biyu a hannun jami'an tsaron ICE. Ya ce Amurka za ta fi ƙarfi idan tana mutunta al'umma sannan ba tare da la'akari da asalinsu ba. Hakan nan shugaban OpenAI Sam Altman ya bayyana cewa abin da ICE ta yi ya wuce gona da iri. Yana mai cewa akwai bambanci sosai tsakanin korar masu aikata laifi da abin da ke faruwa a yanzu. Ba su kaɗai ba, manyan shugabannin kamfanoni kamar Target da kuma Anthropic su ma sun soki matakin Trump, suka kuma kira abin da ya faru abin tsoro mai raɗaɗi. Wanda abin lura a nan shine wasu daga cikin waɗannan mutane suna tsaye kusa da Trump a ranar da aka rantsar da shi. Sannan wani sabon bincike ya nuna cewa kashi 53 cikin ɗarin Amurkawa ba su yarda da yadda Trump ke tafiyar da gwamnatinsa ba, musamman harkokin shige da fice na Amurka, wanda wannan ya haifar da wata tambaya: shin wannan matsin lamba zai iya girgiza mulkinsa kuwa? A yanzu dai babu wata barazana ta kai tsaye ga kujerarsa, amma muddin matsin lamba ya ci gaba da karuwa, to tabbas kujerarsa za ta yi rawa. Kuma a yanzu Trump idonsa ya rufe, yana nuna wasu halaye masu tayar da hankali wanda ba a saba gani a wajen ɗan siyasa ba. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.